Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, kuma sannunmu da arzikin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Ina Mafita. Kamar yadda aka saba, sunana Abdulkarim Ibrahim, wanda a tare da ni a wannan rana akwai 'yar uwa abokiyar aiki
Fatima Ismail Ibrahim.
Wacce da ita ce za mu gabatar da wannan shirin a daidai wannan lokaci. Malama Fatima, Gaki a cikin shirin Ina Mafita.
Abdulkarim. Ga mu yau mun shigo.
Yau an samu canji, kin canja Antizi.
Na canja Antizi ba.
Ko kurciya kika yi mata ne?
A'a, ai ban kai in mata kurciya ba dai.
To, masha Allah, ‘yan uwa, kamar yadda aka saba, Malama Fatima, duk da dai wannan shine karo na farko da kika fara shigowa cikin wannan shiri. Shiri ne wanda ‘yan uwa suke aiko da labaransu, yawwa, sai kuma al'umma su ba da shawara, har ma da mu karan kanmu mukan ɗan tofa albarkacin bakinmu akan labarin da suka aiko mana da shi.
Saƙonninsu.
Wanda a shirin da ya gabata na san kin tsinkayi labarin, amma bari in ƙara tunasar miki da shi. Labari ne wanda muka bayar akan wata baiwar Allah wacce take soyayya da saurayinta, kuma iyayenta ba sa ƙaunar tsakaninsu.
Ba sa ƙaunar alaƙar tasu.
To yau daga baya sai ita ta je ta yi ƙulumboto, za a ce ko me ta so a yi, suka shirya wani shirye-shiryensu.
Saboda soyayya ne, ai ba za a ce kulumboto ba.
To A'a, ai soyayya daban, ƙulumboto daban.
San da take yi masa ne maybe.
Soyayyar ta ce ta jawo ta yi ƙulumboton da ta yi har ta me ake cewa A da laifinta gaskiya.
To a ga laifinta? Eh to shi ka san so babu ruwansa.
Amma so zai jawo ki je ki yadda ki aikata abin da yake haramun a gurin Ubangiji?
Me ta aikata?
Shine abin da nake so in kai ki. Abin da ta aikata shine ta nemi saurayinta da ya yi mata ciki. In suka yi haka, hakan zai jawo iyayenta su yadda da shi, kuma hakan ta zo ta faru.
A'a, wannan ba soyayya ba ce.
Kin yadda kenan yanzu?
Na yadda.
To,
Wannan ai ta saɓa gaskiya, zan iya cewa duk ma soyayyar da za ta kai ki har ki fara tunanin irin wannan, gaskiya ke a karan kanki kin san ba alkhairi ba ne wannan mutumin a tare da ke.
Haka.
Har mutumin da za ki fara tunanin aikata wani saɓo saboda shi, to ina ganin ko da an yi abin daga baya za a zo a samu matsala. Ba ki samu farin cikin da kike nema da kwanciyar hankali a tare da wannan mutumin ba.
To gashi kuma da hakan ta faru sai ya zo kuma ya juya mata baya.
Dole zai faru dama.
Me yasa?
Ai dama ba yanda za a yi yarda da ita. Ya za a yi kun zo tun a soyayya kun zo kun aikata wannan, a ce ma ya yarda da ita. To bayan auren babu wannan yarda a tsakaninsu.
Na'am.
Gaba ɗaya ta ruguza wannan alaƙar tasa tun daga nan lokacin da ta fara yarda da shi cewa su zo su aikata wannan saɓon. To tun daga nan ma ta ruguza yarda da wannan ƙauna. Kuma zan iya cewa tun farko ma gaskiya ba son ta yake yi ba. Dan da son ta yake yi so tsakani da Allah, son ta yake yi da aure, ba zai taɓa yarda su aikata hakan ba ko da ita tana so. Zai yi yanda zai yi ya nuna mata abin da take ƙoƙarin su yi fa bai kamata ba, sun saɓa wa shari'a. Amma kuma ya zo ya yarda har suka aikata hakan, to gaskiya ni a ganina ba ma dama tun farko ba son ta yake yi da aure ba. Maybe wani abin ne dama ya kawo shi kuma ya zo ya samu.
Ya samu.
To kaga shi kenan dama abin da yake buƙata.
Fatima, ni ma a karan kaina gaskiya na ce hakan ta iya faruwa, saboda gaskiya inda yana son ta tsakani da Allah ba zai taɓa yarda da hakan ba.
Ba zai taɓa yarda da abin da za ta kawo mai ba.
To ina ganin kar mu sukwane lokacin gaba ɗaya, bari mu je ga saƙonnin da 'yan uwa suka aiko domin mu ji me suka tofa kuma me suke son su ba 'yan uwa shawara akan wannan labari.
Da saƙon Sadiq Isa a yi za mu fara da yake cewa, to shawarar me za a ba ta yanzu bayan an riga an gama tafka ta'asa? Ai toshewar basira Allah yake ba wasu idan suka tashi yin wannan abin, ai sai dai mu ce Allah ya kyauta. Shi kuwa saƙon Fauziya Abdullahi Sa'id cewa yayi Allah ya ƙara, tunda ita ce shugabar mahaukata, dama abin da yake son samu kuma ya samu, don haka ya gama aiki. Don Allah a tafa wannan saurayi. Saƙonmu na gaba cewa yake yi, ya yi kyau, ya koya mata hankali, gobe ma ta ƙara haɗa baki da wani a saƙon Umar Faruk Salanke. Shi kuwa saƙon Aisha Usman Sale take cewa ta yi biyu babu, wannan ɗin da take so iyayensa ba za su bar shi ya aure ta ba, kuma wanda ba ta so shi ma yanzu ba zai aure ta ba, sai a tafi wata shiyyar a bazawara. Kuma in ya ga dama Idan kin haihu ya ce a bar miki ɗan, ko ma ya ce ba cikinsa ba ne, ko ta ina dai ke ta shafa. Saƙonmu na gaba cewa yake yi ta ɗauki mummunar ƙaddarar da ta same ta, sannan ta duƙufa da istighfari don ta saɓa wa Allah, ta kuma nemi yafiyar iyayenta, sannan ta jira ta ga me Allah zai yi da maci amanar. Dama can ba son ta yake don Allah ba, cutar ta kawai ya zo yi, shi ya sa iyayen ma suka ƙi shi don sun fahimta. A saƙon Amina Saminu Sagagi. Hussein Rabi'u Muhammad wanda yake cewa ai wannan mummunan tunanin ya samo asali ne daga irin soyayyar nan mai zafi da ake wa juna, musamman ita mace tana soyayyar nan da ake kira makauniyar soyayya. Shi gashi ya nuna mata ba zai aure ta ba, dama haka yake da buƙata. Mata suna kuskure wani lokacin na faɗawa soyayya mai zurfi da za su iya sadaukar da mutuncinsu don biyan buƙata, amma fa wasu matan.
To Abdulkarim, ka ji saƙon da 'yan uwa suka turo wa ita wannan yarinya mai neman shawara, wannan budurwa. Ina fatan masu kallon mu ko ita wannan yarinya za ta yi ƙoƙari ta yi amfani da waɗannan shawarwari da masu kallon mu suka turo.
Haka yake Fatima, saƙonni sun riga sun zo, don haka muna fatan ke da kika aiko da wannan labarin za ki yi ƙoƙari ki duba abin da ya dace da ke domin gyarawa.
Ta gyara kuskurenta.
Ina ganin Fatima mu tafi kai tsaye ga labarin wannan lokaci.
To saƙon namu na yau yake cewa don Allah a bani shawara akan wani saurayina. Wannan saurayin nawa ina son shi sosai, amma matsalar ba shi da aiki sai cewa na ba shi kuɗi. Kuma idan na hana shi sai ya ɗauke yi min magana. Ko da kuwa lafiya ƙalau muke yi, ba mu yi faɗa ba, wallahi ni nake saka kati na kira shi sai mu yi awa 3 muna waya da shi. Kai wani lokacin idan ban kira shi ba sai ya yi min flashing ko ya min please call me, wai na kira shi saboda tsabar rashin tausayi irin na wasu mazan. Abin da yake bani mamaki shine ko da yaushe faɗa mutane yake yana so na, amma ko sau ɗaya bai taɓa zuwa gurin iyayena don ya gaishe su ba, ko kuma ya ce min ya je gurin mahaifina don ya duba shi ba shi da lafiya. Abin yana bani mamaki, kuma ga shi abu kaɗan sai fushi sai zuciya. Za mu iya kai shekara ɗaya ba zai yi min magana ba, sai dai idan ni na yi masa. Shi ma kuma sai ya yi niyya zai yi responding. Kuma wai a hakan ne yake son mu yi aure. Don Allah wace shawara 'yan uwa za ku bani, saboda yanzu haka ba ma magana da juna tsawon wata 4, kuma ko da wasa bai taɓa kirana ba ko turo min saƙon ban haƙuri. Kuma shin kuna ganin wannan mutumin ya cancanci ya zama mijina wanda zan yi alfahari da shi a duniya da lahira, saboda ba shi da jin ƙai da tausayi da zai iya zama miji na gari? Don Allah a bani shawara. Abdulkarim, ka ji ita kuma wannan nata.
Malama Fatima, na ji labarinta. Maganar ƙarshe da ta ce ba shi da jin ƙai.
Ba jin ƙai mana a cikin lamarin.
Eh, zan yarda ba jin ƙai a ta ɗaya ɓangaren.
Ba tausayi.
Zan yarda kuma akwai jin ƙai a ta wani ɓangaren.
Ta ina kenan yake da jin ƙai?
Saboda ai bata zauna da shi ta aure shi ba balle ta ce yana da jin ƙai ko bai da shi.
Amma kuma ka san tun daga waje kake fara gane halayyar mutum, abin da zai yi.
To wa ya ce ta so shi bacin ta san ba shi da aikin yi?
Eh to, ka san ba wai ta yi magana da cewa ba shi da aikin yi ba ne, ta ce ba shi da aiki sai sawa ta turo masa kuɗi.
Ai shi ne yanayin da yake nuna cewa kai tsaye ba shi da abin yi. Dan da yana da abin
Idan kuma yana da shi, kawai abin hannunta yake nema fa.
yake so kenan ba son ta yake ba. Baya ƙaunar ta. Don haka kai tsaye ta yi haƙuri da shi ta nemi wani. Don bayan kai ta haƙura da shi.
Ta haƙura da soyayya gaba ɗaya da shi.
Na farko baya tura mata sai dai ita ta tura.
Baya kiranta sai dai ta kira shi.
Kuma sai dai ta kirawo shi ba zai kira ba.
Ga fushi ga zuciya, kai shi wannan abun ma ya masa yawa.
Ga fushi. To wannan ai daga ƙila ranar aure daren farko zai sako ta wallahi. To duk namijin da yake da fushi da zuciyar da har zai iya kai shekara ɗaya bai kula abokiyar tarayyarsa ba.
Da saurin fushi da zuciya sosai. Bai miki magana ba, kuma wai da tunanin cewa nan mutumin fa wai yana son ya aure ki. Sannan mutum ya shekara, to ai ni ko wata ɗaya ko kai ko sati, mutumin da yake da niyyar yake so ya yi rayuwa da ke wata rayuwa ta gaba, mutum ya yi sati saboda kun yi faɗa bai neme ki ba.
To, na'am.
Gaskiya ina ganin akwai ayar tambaya a wannan soyayyar.
Eh mana, wannan ai shi yake nuna miki cewa ko da an yi auren a cikin gidan Za a iya shekara ɗaya ba a kula juna saboda ɓacin rai.
To me amfanin zaman ki na an shekara ɗaya ba a.
To shi yasa dama soyayyar da ake yi don a yi auren ne, kuma ga matsalar da ta fara jawo tun a waje, don haka ta yi haƙuri ta nemi wani saurayin ba shi ba. Ni ina ganin shawara ta kenan.
To amma kana ganin tun farko ta ina matsalar take? Kamar ita ta fara bashi ƙofar yin hakan.
Ita ce mana.
Saboda ina ganin da bai tambaya ta bashi ya sake tambaya ta bashi ba, ko kuma idan bai kira ɗin ita take bi ba. Ban ga laifinta ba dan bai kira ta ba ta neme shi, amma akwai level ɗin da za a kai idan bai neme ki ba gaskiya ke ma kar ki neme shi.
Tunda ai misali duk macen da kika ga a rayuwa namiji har ya samu ƙofar bakin maganar ya iya tambayar ki wani abu, to ke kika ba da ƙofa.
Damar yauwa iya furta ya nemi abu a gurinki gaskiya ke kika bayar sosai.
So an ce wai mata suna da tausayi. Duk lokacin da ake hirar soyayya ta yi daɗi sai a ce wai ka gane idan kaza da kaza da kaza ya faru kar ka damu ka tambaye ni. Kuma especially ma tana jin cewa tana wani aiki da take ganin ƙila ta fi shi samu ko tana wani abu, za ta iya nuna cewa za ta ba shi wani abu ko da yana cikin buƙata.
Ta fi shi samu sosai. Kuma shi ma ya yi amfani da wannan damar. Yana ganin tunda ta fi shi samu to baya dinga karɓa daga gurinta.
To kin gani? To kin ga kuwa kuma gashi dama kuma abin da masoya suke yawan faɗa cewa a duk lokacin da ake soyayya ta na ana soyayya tsakanin saurayi da budurwa ba a kusa, kamar kai kana wani garin shi yana wani garin, to kusan soyayyar ba ta ƙarko fiye da wanda suke tare a kusa, wanda suke yawan ganin junansu, suke zuwa su yi hira su yi waye. To su wannan a yanayin yanda bayanin su yake.
Shaƙuwa ce kawai za su rasa wa'innan.
To kin ga rashin shaƙuwar shi zai jawo mai kimarta da kuma mutunta ta da yake yi ya fita daga kan fuskarta, ya zamo cewa baya tsoronta akan komai, zai iya tambayar ta komai baya shakka. Don haka kin ga kai tsaye ya rage ina ta, ko ta auri mai saurin fushi ta zama bazawarar sati ɗaya, ko kuma ta haƙura da shi ta yi shekara ɗaya ta nemo wani saurayin na gari ta samu ta yi aure.
To amma baka ji me ta ce ba? Tana tsananin son sa, tana son shi sosai.
Ta ce tsananin so shi yake jawo tsananin me ake cewa na tsananin nadama a rayuwa. Tsananin soyayya, ka tura soyayya 100% akan mutum. To a duk lokacin da ya bayyana shi ya gane cewa kina son shi kamar haka, to insha Allah nadama za ta bayyana, kuma ki zo kina nadama akan wani abu da ya zo ya ringa yi miki a baya saboda yana amfani da wannan soyayyar taki.
Iya ɓangaren mace banda namiji?
Wa ai nadama a ko'ina tana faruwa ne.
Nadamar.
Tana faruwa a ko'ina. Misali kin ga ita yanzu idan ta yi hakan nadama ita a kanta take ko? To haka shi ma idan aka yi auren a haka, na farko ba zai samu yardarta ba, ba zai samu soyayyarta ba, ba zai samu kulawarta ba.
Ba zai samu ba.
Duk waɗannan abubuwan zai rasa su.
Eh to, zai iya samu tunda tana son shi. Sai dai ita ta ce ta rasa, tunda dama tun asali yanda suka ɗora rayuwar tasu kamar ɓangare ɗaya ne yake yin soyayyar.
To duk eh na'am.
Ɗaya kawai karɓa yake yi.
To kin ga kuwa duk inda aka ce ɓangare ɗaya ke soyayya, ba maganar soyayya a ciki.
To kaga sai dai a ce ita ce za a je gidan ita take son shi. To amma shi kuma tunda ba son ta yake yi ba, duk wani abu ya zo masa zai iya yi mata. Idan wulaƙanci ne zai iya yi mata. Idan ma sakinta ne a lokacin zai iya sakinta. Tunda kaga har yana iya ɗaukan tsawon shekara, kaga ba zai kira ta ba.
To kin
Ba zai mata text ba. Idan matsala suka samu a tsakaninsu, ko da shi ne mai laifi ko ita ce, ba zai nemi a sulhunta ba.
To ai shi yasa babban kuskuren da za ta yi ta yarda ta aure shi. Muddin ta aure shi, ina gaya miki wannan soyayyar za ta fita. Saboda ai dama akwai wani abu da masoya suke sawa a ransu, wani abu da yake ransu na cewa suna sha'awar wani abu a gidan aure. Kulawa, ci da sha da sauran abubuwa. To a duk lokacin da ka je wannan gidan aka yi shekara ɗaya, to duk wannan abun sun samu. Ko ba su samu ba, me zai zo ya tabbata a gurin? Gundura ce za ta zo ta faru.
Sosai.
A lokacin kuma me zai faru? Menene aikin da zai zamo ya zaunar da su? Shine haƙuri. Dole ne kuma haƙuri ne zai yi taking wannan over a wannan gurin. To babu haƙurin,
Babu.
ga zuciya a ta ɗaya ɓangaren gurin mijin. Ki gaya mini ta inda zaman aure zai yiwu, saboda ina gaya miki cewa majority zaman aure yana tabbata ne a me? Yana tabbata a lokacin da aka yi zaman aure, haƙuri shi yake zaunar da shi, ba wai soyayya ba.
Soyayya ta riga ta gama nata aiki. Ta gama nata aikin, dole ka yi haƙuri ka zauna da babu da ba daɗi da akwai. To kuma tun a waje ta samu wannan abu, me yake tunani zai faru? Don haka kai tsaye ni ina ganin shawara ta ta yi haƙuri, ta koma gefe, ta addu'a Ubangiji ya bata nagari, amma wannan ta haƙura da shi, ta yafi.
Wannan ba nagari ba ne.
Ni dai haka na gani, amma ke daga ɓangaren ki ban sani ba.
Gaskiya ni ma dai ta ɓangare na zan iya cewa nan ba son ta yake ba.
To ba san ta yake ba. Masu kallon mu kun ji Fatima.
Ba son ta yake yi ba. Abin hannunta yake nema. Ai magana gaskiya ce, idan ka kalli magana gaba ɗaya. Idan har mutum eh na ji yana son ta don ya karɓi abin gurinta, ba matsala ba ne.
Eh,
Amma matakan da ta faɗa na baya, zai iya shekara bai neme ta ba. Waye wani ɗan adam ne yana soyayya da ke kuma yana ƙoƙarin ya aure ki zai shafe tsawon shekara bene babu magana, ba text, ko irin wa'annan emojis ɗin nan namu ne na WhatsApp da zaka ko irin na fushi ne ka tura mutum, ai ka san dai mutum yana sane da kai a cikin rayuwarsa.
Ba magana, ba waya, ba hai, duk babu.
To babu wannan.
Amma kuma ba ke tunanin bai gama hucewa ba ne har still lokacin?
Shekara ɗaya baka wuce ba. Haba, wani irin fushi kai?
A kin to kin san dai cewa a duk lokacin da aka ce saurayi ya yi, maybe baki san ma laifin da ta yi masa ba.
Uhum. Gaba ɗaya babu alaƙar tasu, gaba ɗaya ba communication a ciki.
To
Ya riga ya yanke shi.
to sai dai
Saboda idan har matsalar sun samu matsala, ya kamata ya kirawo ta, kin mun kaza, kin mun kaza wance. Ban ji daɗi ba, sai ta bashi haƙuri.
to kin
Idan ma shi gani yake ita ta masa laifin, to amma ba zai magana ba tsawon shekara ɗaya. Shekara ɗaya ma ni zan zauna ina jiran ka ne shekara ɗaya?
to kin ga kin ga ba soyayya kenan.
Haba, babu.
To kin ga already shi ma yana da wata a gefe ba a sani ba. To masu kallon mu, kun ji inda muka zo ƙarshen tattaunawa tare da 'yar uwa abokiyar aiki Fatima. Kun ji ta riga ta faɗa kai tsaye ba soyayya, ni dai haka ta ce.
Babu soyayya. Haka ne ce masu
To, amma Malama Fatima, nan nake ganin za mu gintse tabarmar shirin.
To ga masu son turo mana saƙonnin shawarwari ko kuma kina so a turo ki turo labarin ki domin a karanta miki don ki samu shawarwari ga masu kallon mu. Za ki iya turowa ta lambar waya kamar haka: 09028244111. To Abdulkarim, ni a nan zan barka da masu kallon mu.
To haka ne Malama Fatima, a madadin waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar shirin, ni Abdulkarim Ibrahim ɗan mutanen sallar nake cewa mu kasance a cikin wani sabon shiri na gaba. Na barku lafiya.